Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana dai kullum a kun sani dai Muhammad Nasir Horo dan mama. Abin da ban taɓa yi bane wanda ba ruwana, ba na shiga lamarin abin da bai shafe ni ba. Akwai wata magana da na ji Aminu J Town yayi akan 'yan ƙwallo da sojan Najeriya. Idan kai wannan maganar kama kayi hassada ne, kowa da inda Allah ya ajiye shi zai ci abinci. In ka kula, kai ma ai kai ƙwallon da Allah bai yi abincinka a jiki ba, ka haƙura. Ba inda ka je ka tafi waƙa, Allah bai yi abincinka ba, ba inda ka je kuma ka dawo kana zagin mawaƙa. Amma duk wannan ba wani abu ba ne, rayuwa ce kanka kawa. Amma idan kai maganar 'yan ƙwallo, abin da suke samu, wannan ka hassada kenan. Yanzu kai misali, abubuwan da kake yi na ka kawo talla a taimaki wani, a yi wa wani kaza, a yi wa wani kaza, idan an haɗa ma kuɗin, ai ba duka, na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni, idan duka kake kai kuɗin nan, kada Allah ya tashe ni daga nan lafiya. Kai ma kana yi ne domin ka ci abinci ta wannan ɓangaren, kana fakewa da wannan kana cin abinci. An taɓa sama ido? Wannan suke tare da kai dai ka ɗan musu fi kana ɗan min, saboda misali su ma 'yan yunwa ne wanda zuciyarsu a mace, ba za su iya fitowa su yi ma magana ba. Kai tun da kake yau a social media, dan Allah ka yi haƙuri fa, ba ni ba zancen ruwan cin mutunci ba ne. Ka taɓa yin yau ka ɗauko a kai post na ka ce ga sana'ata, ina sai da kaza ko ina yin kaza? To ta ina kake samun kuɗi? Ta ina kake hawa mota? To ta nan ka fake kana yi. Yanzu bari an gaya ma ta magana, kwanaki nan ka je ka ɗauki bidiyon Malam Lawan, kaje aka haɗa masa kuɗaɗe, kaje aka an kai shi asibiti kaza kaza, aka ɗan tsaye da hiya karkar wannan, wai nan gaba bidiyon da za ku kawo na Malam Lawan sai da ku kawo shi ya falle da gudu. Nan ku kai ka falle da gudu ka kwaye kuɗin. Nan Malam Lawan yau kwana 6 kenan na gan shi a gidan gala, an kashi gidan Boy One, a haka an riƙe shi ana neman taimako. Malam Lawan sai da nan shiru kawai na bar abin a zuciya na. Ka taɓa waiwaya ka ce ai yau gashi, saboda misali kaga irin yar karuwar da ka samu ba mai yawa ba ta da yawa kenan, wanda zaka ci gaba da tallata ya zai a taimake shi, sai ka share wannan sai ka ɗauko wani. To ba haka ake harkar rayuwa ba. Idan kana irin wannan, kana yin hassada kenan ga lamarin da Allah ya wa wani. Saboda ba wanda ya taɓa sa ma ido akan lamarin da kake, ba wanda ya taɓa sa ma ido akan lamarin da kake. To ya kamata kai ma ka daina sawa wani ido akan lamarin da yake, dan girman Allah. Yanzu a ɗan ƙwallo, na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni, taimakon da Ahmed Musa yake, da a ce haka jami'an ƙananan manya da na gwamnati suke yi wa al'umma, billahi allazi la ilaha illa huwa, da an samu sauƙi. Duk kowace wahala za shiga da sauƙi ya zo, darajar Annabi Muhammad. Saboda ba wani abu da yake da ba ikon Allah ba. Saboda Ahmed Musa, saboda tsabar kai taimako da ake ma jama'a, laƙani suke masa, suke ce masa gwamna. Saboda wai ba fa ni in gani a social media ba, ni a gabana ni jiyau ne, ba wai ganau ba, jiyau ne kuma ganau ne a gabana. Sintiri mutane suke ga kowa ya zo kuma da bukatarsa, taimako za a masa, wannan ba shi da lafiya, wannan idan sai na rantse da gida a gabana muna zo na gane ga Ahmed Musa. Wai fa nan fa na sani fa, banda al'umma wanda a waya a ce a tura wani kaza, duk taimako iya ke yi dan Allah. Ya taɓa fitowa ya ce kaza na yi wa kaza, Allah ne zai biya shi. Kuma wannan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yan ƙwallo, billahi allazi la ilaha illa wannan bawan Allah, albarkar Annabi Muhammad, Ahmed Musa sai ya gama lafiya. Aminu J Town, kai harkar gabanka. Ba daɗi rayuwa kana sa wani ido, saboda kai ba a sama ba. Idan mutanen za su waye su sa ma ido, su sa ma ido, mutane za su waye su sa ma ido, wallahi ba haka za a yi ba. Saboda wallahi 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 yawancin abubuwan da kake keja ce, ƙarya ce, kanka kake nemawa abinci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kanka kake nemawa. Ko yau dan Allah ka yi haƙuri, yau misali ɗauko, yau na taɓa ganin ka yau ka ɗauko yau ka ce wai ga a wannan ni ne suna na Aminu J Town, ga hulunan da nake sayarwa in mutum yana buƙata. Baka da wata sana'a da zaka ce ga kai ita kake sayarwa kake samun kuɗi. Da wannan abin ne yau na kawo muku wani musulmi, na kawo muku wani kiristan zai musulunta, a taimaka masa. A'a, na kawo muku duk. Haba da Allah, kai haƙuri da Allah. Su dai wanda ba sani ba kwakwa suna ma kallon haka, ba san komai, amma mu mun san komai. Sai dai mutum ya shiru a rayuwa. Ka daina irin wannan hasada ce, kowa da inda Allah zai ajiye ya ci abinci. Kuma na yi wannan maganar saboda kana zirmewa kake yi, bai dace ba irin wannan da irin abubuwa na cin mutunci da kai, duk cin mutunci ba mutum ya tafi ya business ɗinsa, ya harkokin gabansa. Yanzu misali in ka ce Horo dan mama, za a ce Horo dan mama dan fim ɗin nan. A ai mu Horo dan mama dan talla ne, talla nake yi, ba abin da bana siya domin rufa kai na asiri. Zan yi alfahari an ce me wannan, eh sana'ata, ina fim ina talla. Kaga kenan eh galle zan iya har ina post din sana'ata in ce ina sai da kaza. Hatta wannan hula in ka ce in nemo mace, wallahi ni zan nemo ma ita. Komai da ka sani na jikina in dai menene, tun daga ka ba abin da ni yasa ake ce mun komai da ruwan, komai ina sayarwa.
Domin in rufa kaina asiri ba tare da na ai ba he ka ci mutunci wani ko ka fake da wani zaka nema abinci ba. Duk abin da Allah ya baka zaka samu. Amma irin wannan rayuwar, dan girman Allah mu daina sa ido ga al'ummar da wasu, kowa da inda Allah ya ajiye shi ya ci abincinsa. Haka kai ma nan Allah ya ajiye ka, ka fake da ka kawo wasu a taimake su, ka wawure kuɗin, nan Allah ya ajiye ka. Yauwa, tsakaninka da Ubangiji ne da abin da kake ba wanda ya sa ma ido. Assalamu alaikum.